Alhaji Isiya, ya gida aiki.
Mai dalili, mai dalili. Eh, mai dalilin aure.
Wato kaga a rayuwa shi yasa aka ce duk wanda ya san makwancinka ya gama.
Aha, ai a hannu nake ne.
Ba ƙaramin sa'a ka taka ba. Eh, ba ƙaramin sa'a ka taka ba.
Kar ka manta ba tun muna ƙanana muke sata mangoro a kurin faɗa ruwa.
Sai kuma sanin hali ya fi sanin kama.
Mai dalili.
Na'am, Alhaji Isaka.
A matse nake, a hannu nake, matar aure nake nema, ba zaura da mai gwaɗi-gwaɗi. Eh, haka nake so dai.
Ka san inda ka zo nan an riga an gama. Ina da su kaloli daban-daban. Dan ni da zan ce maka to kala kaza ce, amma kuma za ka ce mai ɗaki sassan inda ruwa yake masa zuba. Hannayenka a nan suna nan bila adadin.
A bani bani duba.
Ai da ni ne sai in ce maka to kala kaza ne, amma kai ɗin ka duba.
Bani duba in samu mai ƴan nama nama.
A dama haka miss ake yi. Aka samu biredi.
Masha Allah, masha Allah. Wannan haka take zan yi ma?
Ai a haka ma ni gani nake kamar ta mun.
Allah mai dalili.
Lokacin da ta zo ta kawo min wannan hoton, a yanda take ma a zahiri ta fi kyau fiye da nan.
Irin hannu na ce irin yadda mamud duba duma.
Ai sai
Ita ba katuwa can ba, kuma ita ba mara nama iri na ba.
mai sauƙi tun da wando saka an gama.
Mai dalili tana ina?
Sannan nan a gidan babanta.
A bari ya huce.
Shi ke kawo rabon wani.
Da zafi zafi.
Ake dukan ƙarfe.
To baya ba ta kaɗan. Mu je kaɗan da wannan baro Allah da wuri kada wani ya je wub da ita.
Ni dai in dai na san za ka yi min abin da nake so, za ka ɗan sakar min. Wani ne da yanzu zan kai shi kuma wajen wata. To kaga da sai in fasa zuwan nasa sai mu je wajen naka.
Mai dalili ranar banzan mata ruwa ta ido balle ranar bikin ita.
Tunda eh haka ne.
Haka kawai mana maka alheri balle kuma ka ka misal arziki.
Haka ne. Haka ne. Ni kuma ba na manta alheri wallahi.
A to kuma
Ai ni ina ba na manta alheri.
kaga ina mu bi nan ko nan ko nan.
Nan take nan.
A to kuma
Dillalin zawara. Da ka gan shi ka gano zawara. Dillalin.
To, Allah ya kawo mu kuma gashi Allah ya sa dai kamar yadda kika dame ni shiru-shiru har yanzu ke dai ban kawo miki wanda zuciyarki yake so ba. To kuma ya ga hotonki tun daga lokacin da ya ga hotonki ya ce ya ji ya gani yana son ki.
ƙwarai
Ba dai zan ari bakin sa in ce masa albasa da yawa ba. Da ita ce
kai ƙwarai kuwa da Allah ka bari da Allah. Kai ni ba kallo ɗaya kyau abu. Ai tun da na kalli ta hoton na mata kallon kudurna na ƙare mata kallo.
in na fahimce ka Allah ya sa kai mai tsata ne in ji malam Bahaushe.
A'a haba haba malam. In hannu ce wannan.
Gashi na kawo shi kuma ni na san halinsa, na san halinsa na arziki, ba wanda ban sani ba, har gidansa da tushensa yana da asali, ai babban gida ne.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa na so in kawo miki gashi gashi Allah ya sa zaman ki a ƙasa ya zo ƙarshe.
Ƙwarai kuwa. Ya in masha Allah ya zama ƙarshe.
Yawwa.
Ai ya zo ƙarshe ma. Ki gode wa Allah. Wallahi zaman gida ƙare. Ki gode wa Allah.
Don wannan kula mun sha haɗuwa da shi a tukuban mai nama wajen kaji, ba inda ba mu haɗuwa da wannan.
La ilaha illallah. Ai jama'a.
To in dai har ko irin wannan riƙon da yake yi wa tsohuwar matarsa da suka rabu zai miki baiwa Allah nan da wani lokaci sai na rinka cewa ke ce kina cewa ni ce mana.
Ai kai asara. Kai asara. To kai ma ka jira ne bari in za mu je madalla.
Zan bar ku dai na zauna ni madalla.
Eh ka je. Aha, kai ma yau kaji guda huɗu aka shiga da su gida.
Na gode, yau zan fara wa kai na ƙeta dan yanzu da wata azababbiyar yunwa nake ji amma na fasa, na san in na ci wancan sai na ita tsirar ruwa.
Eh. A kar ka ci komai. Kar ka ci. Amma ka ɗan samu wani abu ka ɗan saka ka rage mata ƙarfi zan ji ma'ana. Eh to shi eh gaskiya saboda akwai sirri.
To shi ne za ka tattara. Ina da fallasa.
Sannu. Kwana biyu na ganin ina ta mafarkin na cikin lambu. Can ya mafarkin na cikin lambu a cikin fulawa nake ina taran gaji ashe ke ce a hanya. Wala fi shirkin lahi. Wannan duk ke ce. Amma dai tsohon mijinki asiri aka masa ko ya sake ki. Ba yadda za a yi da namiji mai hankali mai natsuwa ya saki wannan irin wannan kaya ya sake kai zai wuya. To yanzu abin da nake so da ke ni na gani ina so. Kuma inda kin ga ke ba bazaura ce da aka sako ki da ciki ba balle a ce a jira sai kin haihu. Kuma ba a sako ki da jariri ba balle a ce a jira sai kin yaye. Abin da nake so da ke shaf shaf za a yi. Ba dan ma lokaci ya ƙure ba da san miki a yi yau. To amma ba ta ɓaci ba Allah ya kai mu gobe. Yanzu na tafi zan je in gaya wa wakilai na ke ma ki gaya wa magabatanki zuwa gobe in Allah ya kai mu za a ɗaura aure.
Amma nake gani gobe bai yi wuri ba.
Ha ha, ai ki kwantar da hankali kin ga da cinki da shanki da ciyarwarki tufafinki lafiyarki komai yana wuya ta yara ta kaina. Eh, in dai wannan ne kake damu. Ai ina ganin kwa irin ki na sanin irin halin ki ne kuma ke ma irin halin na ce. Eh, kar ki damu kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki ina zuwa. Bari in ba ki ɗan taɓin gishiri. Eh. Riƙe nan. Eh, a'a karɓi karɓi. Eh, ai karɓi karɓi. Eh, karɓi. Kar ki damu.
To insha Allahu ni dai ta wurina babu wani problem in dai har za ka sauke haƙƙin da
Ke buƙata na abun da za a saya ki rubuta, na zo da daddare zan dawo anjima, kawai ki miƙa min takarda an gama. Eh, jaki. Eh, saboda na ga layin naku akwai matasa, jaki. Kar in shige wani ya kato ki. Sai anjima. Sai anjima. Sai anjima fa. Hai, Allah mai iko. Idan Allah ta shi maka gata sai maka canza mafi alkhairi. Wallahi tallahi ka ganta da irin na wanda nake so, irin jima-jima. Eh, jima-jima wallahi irin hatsin ta nake nema dama. Ina zuwa. Bari in je tukuban nan in samu irin bakararriyar zabuwan nan in fara samu da.
Dillalin zawara.
Wa na ce ni zan zo in fita. Yanzu lissafin da muka da ke da ragowar lissafi da daidai abin da za a yi, bari in baki kuɗi wadatattu. Yawwa, saboda ita harkar rayuwa da kike kallanta. Riƙe wannan. Da abin da za a yi sai ki ana.
A ci gaba da zaro
A'a, na gama ɗauko da abin da zan ɗauko. Wannan ki jalabta da abin da za ki yi dabara, ki hikima, ki yan dabaru, kuma ki koyi tausayi. Saboda duk matar da take aure ba ta da tausayin miji, to za ta iya karya shi.
Yanzu na 500 ɗin me za ta yi?
Wannan?
Kar ka ga kana da mai a ajiye, kana da magi, kana da komai, amma wannan ba zai sa sai kayan miya, tsadar kayan miya na yanzu ba.
Ta. Eh, wannan gaskiya ne.
Da haka ke magana a yi maka shinkafa da miya.
To shi ne ke ba kya ganewa. Ni na so ki gane cewar da za ki kin yi miya amma har yanzu biki iya dabara ba. Dole tun da kin iya girki sai kin koyi dabara da hikima. Kuma a sa min nama.
A wannan ɗin.
Da ina son nama.
A wannan ɗin.
Ki jalabta, ki hikima, ki dabara.
Wadatar nan dai Ubangiji Allah ya hore. Amma a ɗau.
Kaga na uwale masu zabbi. Kaga na uwale in dai zabbi ne da kwale kai kadai ne a kasuwan nan. Kaga na uwale masu zabbi. Kana ji ko? Abin da za mu yi da kai na uwale.
Shinkafa da miya ko?
Kai Anti Zee, ina cikin wani hali. Kin ga mutumin nan tun da ya fice tun safe bai dawo ba, babu abinci babu kuɗin cefane, haka ya fita na bani tun ɗazu ciki na yake ƙugi. Kai Anti Zee, Allah dai ya fidda aya a rogo, wannan aure dai wannan aure ina ganin ta kaina ni kam. To Anti Zee, ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gashi nan ya dawo, zan kira ki anjima. Shigo zan kira.
Alhamdulillah.
Yanzu fi sabilillahi mai gida, wannan adalci ne? Ruwa kake sha ma kana gyatsa tun da ka fice tun safe daga gidan nan ka banni babu abinci ba kuɗin cefane, yanzu wannan adalci ne? Ka je ka yi ɗag da cikinka ka zo kana shan ruwa kana gyatsa?
Ni abun sa ido a ruwa. Yanzu ta tunda na fita ba za ki iya dabara dabara ki ci abinci ba? Ba ki ci komai ba kika nufi?
Dabara? Ta yaya zan yi dabara? Yanzu inda adalci ruwan da ka shigo da shi ma guda biyu za ka siyo, na ɗaya naka ɗaya. Amma ka shigo kana ta gyatsa, sannan ni kai tunanin ma a wanne halin nake ciki ko a jikinka.
Inda kake mai sharri ba wani nag da na yi, tsire na tsinka shida na samu na ci nake ɗau nake kora ruwa.
Tsire? To ina nawa tsiren yake? Fi sabilillahi wannan adalci ne?
To ai ke ki gode Allah. Ai ke kubbace. Ko ruwa kika sha sai kin ji kina kumbura.
Ka ji tsoron Allah.
Kin ga fa irin nake cewa maki kalle ni ba nama. Ke ga ki haka.
Ka ji tsoron Allah.
Ko ina a cikin mashin ina.
Wannan abun da kake yi ba adalci ba ne, ka ji tsoron Allah. Tun auren namu ba inda ya je ka fara min irin wannan abubuwa.
Kin ga abin da nake so da ke. Kar ki ɗaga murya maƙota su ko wani abu. Ni zan haura sama in yi kwanciya ta. Kowa ya zo ki ce masa bacci nake yi. Kin ji ko?
Bacci kake baka ta nima, ciki na tun ɗazu yake ƙugi yana mun. Ina magana. Mai gida, magana nake maka fa.
To ina jin ki. To ina jin ki ake ciki.
Yanzu fi sabilillahi tun ɗazu nake maka magana, ina ce ma zan je gida, zan je na gaida mahaifana.
To an yi na iyayenki. Yanzu zaman da muke nan bai shaki ba.
Mai gida, tun nan fa ka hana ni na je gidan ƴan uwana.
Gaba ɗaya ka yanke mun zumunci tsakanina da ƴan uwana. Mahaifan na a ce ba za ka banni na je na gansu su ganni ba fi sabilillahi.
Ni ba aka ce ki bi. Sai aka ki bi mijinki sau da kafa, ba wacce aka ki bi iyayenki ba. Ni ne aka ce in bi iyayena. Amma ke tun da Allah ya sa na aure ki, to kin zama mallaki na. Kuma aljanna ki na ƙarƙashin kafa ta, in na taki ke da aljanna hira ki hango ana shiga.
A ce ba zan je na ga ƴan uwana da iyayena ba, haka ake yi?
To kin ga kin ja kanki matsala ma yanzu in na fita rufe gidan nan zan yi, saboda ni ba na son santiri, ba zai yi ba a yi ta min shiga da fice shiga da fice, tarbiyyar da tsora ki a kai a zo a rushe shi lokaci ɗaya, ba zai yi ba. Kuma ciki da Allah.
Wannan gaskiya ba adalci ba.
Da Allah kuma ciki. Kuma sama.
Wannan ba adalci ba ne. Allah yana kallon ka kuma duk abin da
Haka kawai yanzu wannan kayan ke fita, wannan iska zai gani ya kare miki kallo in zo a yi ta min buge-buge ƙofa. Ki zaman ki annan, ni na san me nake ji. Ni na san me nake ji. Kai Allah na gode maka. Kai!
Dillalin zaura.
Hello, Aunty Z. Albishirinki. Aunty Z, wallahi ina tunanin wannan mijin ba irin na baya ba ne. Ke kin ga yadda yake ririta ni? Yake wani abubuwa na ce to. Eh mana. Ai in gaya miki ni yau tun safe na so ki zo kaji uku in gaya miki Aunty Z ya zube min su, in gaya miki na rasa yanda zan da su. Na ce wayyo Aunty Z da ta zo da safe ai da ta dan kora ita ma. Wallahi Aunty Z. Eh, ke kin ga yanda yake mun?
Salama.
Eh, ina jin ka. A'a, ba za a yi haka ba. Azurfa guda nawa kake buƙata? To bari na samo cinku kamar guda 12. A Sarki Husaini sarki kiran azurfa za a kai wa. Eh to turo mai account number ɗinka sai turo ma kuɗi a so zabi kamar guda uku. Yawwa, sai a je a gyare su, kasan ruwan shayi sai da nama. Eh, sai da nama. Eh, ba za mu biya masa ba shi Sarki Hussein ya je ya cika cikinsa da maiƙo ya zo danna mana wuri. Yawwa, turo account number. Ki ce kina nan. Fita zan yi.
Fita za ka yi, ka fita ka je ina? To wallahi yau ka ji in gaya ma komai ya ƙare a cikin gidan nan, yau sai ka sake ni, sai ka ban takardata.
Subhanallahi. Saki.
Saki.
Kina cikin hayyacin ki kuwa?
Ba na ciki.
A na ga alama. Ai gidan nan yadda aka shigo da ke haka ai kin shigo kenan. Ai zuwan sojan fitar kayan, kin san auren soja? Auren soja ba a rabuwa.
Wallahi baka isa ba, ko me kake ji da shi ni ma yau ina da ji da shi.
Anya baki fara samun matsala ba kuwa? Ko kina shaye-shaye ne?
Ai da can ban fara shaye-shaye ba, bare tana ka ce na fara yanzu. Da can ban yi ba, ina da ra'ayi ai zan yi.
To ina ga watakila ƙawayen banza sun fara kawo miki ziyara. To bari ki ji, in kina magana saki ki daina. Saboda wannan ƙofa yadda kika shigo kin shigo kenan. Saboda ni da ke mutu ka raba.
To wallahi bari ka ji in gaya maka, ka taro mat kuma yau kai a cikin gidan nan wallahi ba kai ba kwanciya hankali a cikin gidan nan. A daren nan yau ba za ka yi bacci kalau a gidan nan ba. Tun da gaba ɗaya na gama karantar ka ba ka sauke gaba ɗaya nauyin da Allah ya ɗora maka na aure a kanka, sai dai ni in sauke naka ko ba na so ko ba a sa raina ba sai na sauke naka. To wallahi baka isa ba sai ka sake ni yau a gidan nan.
Kin san me nake so da ke? Ki bani hanya ko in yi tafiyar ruwa da ke. Yawwa, dan ni in tafiyar ruwa da ke in zan yi jinya ba laifi ba ne. Yawwa, saboda haka abin da nake so da ke ki bani hanya na wuce salin alin, in ba haka ba to wallahi zan zo in yi jinya. Bani hanya. Za ki matsa kusa na wuce da ke. Da ba wani hanya Allah. Da ki ki ki.
Wallahi ka taro mat da ni kake. Wallahi ka taro mat kai da zaman lafiya a cikin gidan nan wallahi a rufe shi ba kai ba zaman lafiya.
In dai
Yau ba za ka kwana a gidan nan lafiya ba, na rantse da girman Allah yau sai ka yi kwanan cikin bala'i. Na rantse da Allah.
kakki damu. Ronaldo ne. In dai match ne to Ronaldo ne ni nan. In dai match ne na tare ko to ni Ronaldo ne. Ronaldo kin san Ronaldo ko? To Ronaldo kenan dan gatan Manchester, ni Ronaldo ne. Ki hau sama ki kwance ki a cikin zabi na zan kawo miki guda ɗaya. Kwantar da hankalinki. Ai na san buƙatar ki. Kai, la ilaha illallah. Saki har baki da hankali. Na san maganinta. Zabi zan kawo mata kaman guda biyu. In kawo madara in je in so madaran nan mai kauri. Eh, kar ki damu. Ni na san me nake